Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Tumbin Giwa. Inda mukan kawo muku rahotanni akan lamarin da kan wakana a wannan jiha da kuma wasu jihohi da ke ƙasar nan, wasu lokuta ma da wasu sassa na duniya. A cikin shirin na yau, gwamnatin jihar Kebbi ta ba hukumar Hisba gudunmuwar naira miliyan 100 domin gudanar da ayyukanta da kuma sayan kayan aiki. Yanzu tsaro ta fararen kaya, wato civil defense, ta yi baje kolin wani ɗan bindiga ne da kama a garin Gumi a jihar Zamfara. Ita kuma 'yan sanda ta jihar Zamfara ta samu nasarar daƙile wani yunkurin ta'addanci ne da kuma kama wani mutum wanda shahara a sata a bankuna. Wata ƙungiya ta shirya addu'o'i na musamman akan yawaitar ayyukan ta'addanci da al'umma ke fama da su. Muna kuma ɗauke da abubuwan ban dariya. Idan kuma muka leƙa taskar mu ta magana annaba kuwa, a wannan satin ma ɗauke da nasiha akan haƙi. Masu kallon mu, sai a dakace mu tare da ni Yahaya Buhari Bangudu. Idan muka dawo, shirin zai ci gaba. Kuma da dawowa. Hukumar Hisba hukuma ce da aka kafa domin yaƙi da alfasha da kuma almunkar a kusan dukkan jihohin arewacin Najeriya, inda hukumar ta taka rawar gani wajen hana baɗala da kuma sauran miyagun ɗabi'u. Da yake ko da yake hukumar ta yi rauni kusan dukkan jihohin da suka kafa ta saboda rashin samun tallafi da kuma kayan aiki, wanda hakan yasa gwamnan jihar Kebbi, Sanata Bagudu Atiku, ya ba hukumar ta Hisba ta jihar Kebbi gudunmuwar naira miliyan 100 don sayan kayan aiki. Daga birnin Kebbi ga wakilinmu Bashar Anka da rahotonsa.
Gwamnan jihar Abubakar Atiku Bagudu ne ya sanar da hakan a ranar Lahadi a babban ɗakin taro na shugaban ƙasa da ke jihar a karo na 20 tun lokacin da aka kafa hukumar da kuma gidauniyar tallafawa hukumar na naira miliyan 120 domin gudanar da ayyukansu. Gwamnan ya bayyana adadin kuɗin tare da ba da tallafin daga gwamnatin jiha, majalisar dokokin jihar da kuma shugabannin ƙananan hukumomi 21 da ke jihar. Sanata Atiku Bagudu ya bayyana irin gudunmawar da hukumar Hisba ta bayar wajen tsayar da abubuwan more rayuwa ga 'yan jihar tare da jin daɗi da walwalar al'umma tare da yaƙar wasu manyan laifuka da hana yawan shan giya da karuwanci a jihar. Haka ma hukumar na daga rukunin gaba ta wajen ganin an rage aikata manyan laifuka a tsakanin al'umma. A nasa jawabin, baƙo mai jawabi, muƙaddashin alƙalin alƙalai na jihar, Dr. Muhammad Tukur Sani Argungu, ya bayyana ci gaban da hukumar ta Hisba ta samu a cikin shekaru 20 da kafuwa a matsayin abin alfahari. Dr. Tukur Sani ya ce hukumar ta bayar da matuƙar gudunmawa ta hanyar tsaftace al'umma tare da cire abubuwan da ke ɓata lafiyar mutane. Ya tsakaro wasu ayoyi daga Alƙur'ani mai girma da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muƙaddashin alƙalin alƙalan ya ce ayyukan hukumar na daidai da karantarwar Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda yake koyar da ayyuka na ƙwarai da kuma kaucewa aikata miyagun laifuka. Dr. Sani ya gode wa Gwamna Atiku Bagudu na kasancewarsa uba da kuma nuna kulawa ga marayun jihar. Da yake jawabi a wajen taron, shugaban majalisar malaman jihar, Sheikh Abdulrahman Isa Jega, ya nasa jawabi koyarwar musulunci tare da koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya yi kira ga musulmi da su bi koyarwar addinin musulunci. Ƙarshen rahoton kenan, Bashar Ibrahim Anka, Tumbin Giwa, daga birnin Kebbi.
To gaida Bashar Anka. Rashin samar da kayan aiki ga ire-iren waɗannan hukumomin da kuma sauran hukumomi na tsaro na ɗaya cikin ababen da kan kawo ci baya ga lamuran tsaro a ƙasar nan, wanda hakan ya tilasta wa wasu jama'a wato kafa wata ƙungiya mai suna Matawalle Religious Organization a Zamfara don yin addu'o'i na musamman da kuma roƙon Allah Ya kawo mana zaman lafiya a Zamfara da kuma ƙasa baki ɗaya. Malam Naziru Ibrahim Buda shine shugaban ƙungiyar, ga kuma jawabin da ya yi wajen yin wasu addu'o'i da aka yi a nan Gusau, babban birnin jiha.
Wannan ƙungiya mai suna Matawalle Religious Organization mun kafa ta ne domin tallafa ma mai daraja gwamna akan abin da ya shahi ayyukan addini. Matsayinmu na almajirai da muka shiga harkar siyasa, ya kamata kowane tsuntsu ya yi kukan gidansu. Mun shiga makarantun Islamiyya da na allo na kowace aƙida da akwai a jihar Zamfara. Mun shiga mun tallata masu ayyuka na alkhairi da mai daraja gwamna yi, kama daga ɗaukar maulidi na ƙasa da aka yi na duniya, kama da makaranta jami'a ta Izala ita ma da aka ba kusan miliyan 100, kama da masallatai na Emirate Emirate da mai daraja gwamna ya gina domin a yi sallar Juma'a, kama da ayyuka na ibada waɗanda ba su da adadi waɗanda mun sani mai daraja gwamna ya abin da ya shahi tallafa ma maraya sama da 40,000 a cikin wannan jiha. To lalle wannan ayyuka akwai buƙatar a sanar da almajirai, a sanar da malamai cewa wannan gwamnati tamu mai albarka tana iya ƙoƙarinta, tana jajircewa domin tallafa ma addinin Musulunci. Bayan wannan aiki kuma, wannan ƙungiya mun shirya wannan karatu na Alƙur'ani, lura da halin da wannan jiha take ciki na insecurity, na kashe-kashe da sace-sacen al'umma. Kamar yadda duk makarantar da muka ziyarta mun ba ta takardar neman addu'a kafin wannan rana sama da wata 5 da na wuce akan su ma gwamnati addu'a, ayyukan da mai daraja gwamna ya ɗauko na alkhairi Allah ya ba shi ikon saukewa, su ma mai daraja gwamna addu'a Allah ta'ala ya yi amfani da shi sanadiyarsa wannan tashe-tashe hankali su ƙare. Kuma kamar yadda makarantu da suka zo wannan, mun gayi maku cewa wannan matsala ta insecurity da ɗan adam na iya maganinta, da mai daraja gwamna Bello Matawalle bai isko wannan matsalar ba. Kamar yadda muka gayi maku, da wannan matsala ɗan adam na iya maganinta, da Jonathan bai bar mulki ba, Buhari bai iske wannan matsalar ba. To mun yarda da cewa jarabawa ce Allah ta'ala ya kawo muna, kuma mu a matsayinmu na musulmi mun yi imani, muna roƙon Allah ta'ala ya yaye muna. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala wurare da yawa yana gayi ma bayinai cewa nabbi ibadi inni anal ghafurur rahim. Allah maɗaukin sarki ya ce a gaya ma bayinai shi mai gafara ne, mai rahama ne. Saboda haka tunda Ubangiji mai rahama ne, mun taru muna neman rahama Allah, Allah ka yaye muna wannan musiba. Wani wuri Allah subhanahu wataala ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya ce mun yi laihi, kowa, wani ya ci amanan matar shi, wani an ba shi dukiyar masallaci ya caye, wani an ba shi amana ta al'umma ya caye, wani tsahi yake yi, wani luwaɗi yake yi. Kowa da irin laihin da ya ba da gudunmawa Allah ya aiko mana da wannan musiba. Kuma Allah subhanahu wataala ya ce baya canza mutane, inna Allah la yughayyiru bi qaumin, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai mun canza. Allah maɗaukakin sarki ce in mun canza, Allah zai canza muna. Saboda haka kowane mu, kamar yadda muka sha faɗa a makarantun da muka ziyarta, kowa akwai laihin da yamma Allah. Gada a zo ana kallo ka ce a su gwamna kalayi, su ciyamo ma kalayi. Kai ma akwai amanar da Allah azama. Manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Saboda haka tunda dukkan mu masu kiyo ne, kuma za a tambaye mu abin da aka ba mu kiyo, to mu yi ƙoƙari mu dubi baya, kamar yadda magabata ka cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasibu. Kowa ya makan shi hisabi, ya juya baya, ya ga shekarun da na wuce, saƙon mi ya kai ma Allah subhanahu wata'ala, ya yi tuba ta gaskiya, taubatan nasuha. Saboda haka ƴan uwa musulmi, akwai buƙatar mu ƙasƙantar da kanmu, mu koma ma Allah subhanahu wata'ala. Tabbas zaman lafiya sai da shi ne ake iya samun komi, sai da shi ne demokuraɗiyya za ta yi, sai da zaman lahiya za a yi karatun allo, sai da zaman lahiya za a yi karatun Islamiyya. Mun ɗauki wannan layi domin mu shiga saƙo, mu tallata Haja ta mai daraja gwamna. Kuma babban sako da muka isar wayannan watanni da na gabata shine a yi ma shugabanni addu'a. Ba fadanci ba ne, ba dubara ba ce, yi ma shugabanni nasiha, addu'a ibada ce. Ɗaya daga cikin magabata abinda suka cewa da Allah zai ba su addu'a ta zama guda ƙwara guda karɓaɓɓa, ita ce za su ma shugabanni addu'a, Allah ka shirya da su ya aza su akan daidai. Saboda haka kowa akwai nauyi kanmu, wannan saƙo mu ɗaukai mu tai da shi makarantunmu. Muna roƙon Allah ta'ala, mai daraja gwamna, Allah ka ba shi nasara da tsayuwa akan a cimma ƙarshen wannan matsala, kuma a ci gaba da addu'a. Waɗannan mutane da na addabe mu, suka hana sallah, suka hana zumunta, a roƙi Allah ta'ala ya muna maganinsu. Mun san ba su bawaye Allah ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya kalle mu da idanunsa na rahama, ya tausaya muna, ya yaye muna waɗannan fitintunu, ya yaye muna waɗannan musibu. Mun san Allah ta'ala mai rahama ne, mai jin kukan bayansa ne. In Allah kalle mu da adalcinsa, mun cincinci a muna komi a rayuwa bisa laihin da muka yi, amma muna roƙon Allah kalle mu da idanunsa na rahama. Wannan shine babban saƙo na wannan ƙungiya ta Matawalle Religious. Abu na ƙarshe sai kalmatu shukur, wato za mu yi godiya. Kamar yadda muka sani, addinin Musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yashkuru Allah man la yashkuru nas. Duk wanda bai gode ma mutane, to bai gode ma Allah subhanahu wataala. Muna godiya ga mai daraja gwamna, a duk lokacin da muka tashi ayyukanmu yana kula da mu, yana ba mu gudunmawa. Muna godiya, muna roƙon Allah ta'ala ya taimake sa, ya taimaki gwamnatinsa, Allah ya masa jagora. Mutum na biyu shine mai girma Alhaji Sani Abdullahi Wamban Shinkafi, wanda shine shugaban taro. Tabbas ya cancanci mu gode masa. Tun lokacin da muka sa wannan taro ya ba da gudunmawarsa ta kuɗi, ya ba da shawara, kullum cikin bugowa yake, ina taro ya kwana, ina muka kwana. Ya aza mu akan shawarwari wanda muke akai, ya ƙarfafe mu. Hasali wannan zagaye da muke na makarantu wanda ya tsaya ya ba mu tabbaci da mun kama wannan taro za mu ci gaba da shi insha Allah. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Godiya ta gaba ga mai girma shugaban jam'iyya bisa mutuntawa da tsakaninmu da shi. Muna godiya da gudunmawarsa da yake ba wannan ƙungiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi mai martaba ubanmu, mai martaba Emir na Gusau, kullum fatanmu ya aza muka shawarwari da nasihohi da nular da mu mu kira al'umma a taimaki bayan Allah mabukata. A wannan ciyarwar ma da za mu yi, wannan abu ne wanda Allah maɗaukakin sarki zai taimake mu. Mai girma shugaban taro, muna godiya akan wannan gudunmawa ta ƙayata wannan taro da kai da kuma ƙara faranta rai a cikin jawabin kada zai zo gare mu. Muna godiya ga duk wanda ya samu halin zuwa wannan wuri, su DG, mai girma Wambai, Director Finance, youth leader, kowa daidai matsayinsa. Muna fata Allah mai da kowa gidansa lafiya.
Masu kallon mu, kuna tare da shirin Tumbin Giwa daga nan gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo shirin zai ci gaba. To barkamu da dawowa. Rundunar tsaro ta fararen kaya, wato Civil Defense, ta baje kolin wani dan bindiga da aka kama a garin Gumi a jihar Zamfara, kamar yadda kakakin rundunar, kamar yadda abokin aikinmu Jamilu Ibrahim Gusau ya rawaito a wannan rahoton nasa.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro da bada kariya ga fararen hula, wato Civil Defense, reshen jihar Zamfara, Eko Oce, wanda ya baje kolin wanda ake tuhumar a helikwatar rundunar da ke nan Gusau a madadin babban kwamandan rundunar AA Sparks, ya ce dakarun rundunar ne suka samu nasarar damƙe shi a babbar asibitin Gumi bayan da aka tsegunta masu. Oce ya yi bayanin cewar wanda ake tuhumar ɗaya ne daga cikin wasu mutane uku da tun farko wata tawagar gamayyar sojoji da 'yan banga suka samu nasarar kamawa.
A yankin ƙaramar hukumar Tambuwal da ke can cikin jihar Sokoto lokacin da suke ƙoƙarin karɓar kuɗin fansa na wasu mutane bakwai da suka yi garkuwa da su a yankin. Yayin da har yanzu biyu daga cikin waɗanda ake tuhumar suna hannun sojojin, to sai dai shi Umar Babuga ya samu nasarar arcewa tare da rauni a kansa wanda aka yi masa sanadiyar sara da adda. Daga bisani dai dakarun rundunar sun samu nasarar damƙe shi a babbar asibitin Gumi lokacin da ya tafi don neman magani.
Yana da hannu a cikin wannan doke-doke mutane daga cikin daji, sannan kuma yana da hannu a cikin wannan kashe-kashe suke yi a cikin daji. Saboda haka shi ya hadu da sojoji a gari Jaja na Ganuwa District a Tambuwal Local Government na Sokoto rana 3 na wannan wata.
Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar ta Civil Defense a jihar Zamfara ya dai ce za a hannunta wanda ake tuhumar ga sojoji a jihar Sokoto da zarar an kammala binciken da ya kamata. To sai dai wanda ake zargin ɗan kimanin shekaru 30 mai suna Umaru Babuga, ɗan asalin ƙauyen 'Yar Tsakuwa da ke gundumar Gayari a cikin masarautar Gumi, ya musanta wannan zargi da ake masa. Ya mare cewar wannan rauni da ya samu aka ya same shi ne sanadiyar wani farmaki da 'yan ta'adda suka kai masa ba da jimawa ba a yankin. Rundunar tsaro da ba da kariya ga fararen hula ta ƙasa reshen jihar Zamfara dai ta jaddada aniyarta ta ci gaba da yin haɗaka da sauran hukumomin tsaro a faɗi tashin da ake yi na samun nasarar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a kowane ɓangare na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.
To da Jamilu Ibrahim Gusau. Ita kuwa rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ta bakin kakakinta SP Muhammad Shehu yaban cewar rundunar ta yi yunkurin daƙile wani hari na ta'addanci tare kuma da kama wani shahararren mutum wanda ya shahara a sata a bankuna.
Wasunsu sun rasa rayukansu, kuma muna kyautata zaton waɗansunsu sun mutu da miyagun raununuka dangane da wannan bata kashin da aka yi. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu ci gaba da neman goyon baya da haɗin kai na jami'an ko kuma al'ummomi zuwa gare mu jami'an tsaro domin mu samu gudanar da ayyukanmu cikin nasara. Wato shi wannan bayanin da aka samu na sirri, da a ce waɗanda suka ba da wannan bayanan na sirri da a ce sun ɓoye abinsu, so da ba a san irin ta'addancin da zai faru ba ga su waɗannan 'yan ta'addan da suka shirya kai hare-hare. So amma saboda sun yi ƙoƙari, sun yi sauri, sun ba da wannan bayanan na sirri a wurin jami'anmu, shi yasa jami'anmu suka samu ainihi damar da za su shirya kuma su tunkari waɗannan mutane. So alhamdulillahi mun samu nasara, kuma da fatan Allah zai ci gaba da ba mu nasara. Bayan shi akwai wani wanda aka kama, wanda su aikinsu shi ne su tura mutane, ma'ana 'yan uwansu da suke gudanar da wannan miyagun ayyukan tare, su tura su zuwa bankuna da sauran cibiyoyin da ake hada-hadar kuɗi, sai su tsaya nan. Idan suka ga wani ya ɗauko kuɗi masu yawa, to sai su bi shi, sai sun tabbatar da cewa wannan kuɗin an karɓe su ta kowace hanya. So kun ga a wannan yanayi shi mai wannan kuɗin in ma har ya kai sai ya rasa ran shi za su amshi waɗannan kuɗin. To tunda aikin su ne suna yi. Sannan yadda za ku fahimci ƙwarewa ta su waɗannan miyagun mutane, shi ya faɗa da bakin shi ya ce kamin tana kusa? To yanzu ga shi 'yan sanda sun kamo ka. Me ya faru 'yan sanda suka kama ka?
Wanda ya faru, muna harkan kuɗi ne.
Kai ka yi bayani.
Muna harkan kuɗi ne.
Eh, me ya faru sun ka kama ka? Wani laifi ka yi 'yan sanda suka kama ka?
Da ni da Abdul. Mun je mun Mun fasa mota ne mun ɗauki kuɗi 3,370,000.
To ai mutane suna son su san ya aka yi kun ka fasa mota.
Daga wurin banki muka biyo shi.
Kuka biyo?
Wurin banki.
Eh.
Muka biyo shi.
Wani banki?
Eh, Stanbic.
To. Kuka biyo shi mai mota?
Eh.
Zuwa ina?
Zuwa ofis ɗin shi.
To bayan nan fa?
Eh?
Bayan nan?
Bayan nan sai muka biyo wajen masallaci.
To.
To na ya aje mota, sai abokina Abdul sai ya fasa gilas ɗin motan, sai ya ɗauko kuɗin. To ni ban iya wannan abu na, ni ina matsayin direba ne.
Direban ne?
Direban in ya zan faka mota, in zai je ya ɗauko kuɗi ya faɗa mota sai ya tafi.
Ya kamata ka faɗa wa mutane gaskiya.
Gaskiya ce nake gaya maka, ba zan gaya maka ƙarya ba.
Duk abin da ka san akwai duk bayanan da ka yi mana.
Eh, gaskiya ne.
Ka gane?
Eh.
Akwai bayanan da ka yi mana.
Eh.
To shi muke son ka yi ma mutane gaskiya, ka faɗa mutane gaskiya su san abin da ya faru.
Ai abin da ya faru kenan.
To.
Abin da ya faru kenan ranka ya daɗe, ba zan yi ƙarya ba.
Ok, to. To na ji. Da ina da ina bayan abin da kuka yi a nan jihar Zamfara, a nan Gusau? Da ina da ina kuka aikata irin wannan abubuwa?
Ni nan Gusau ban taɓa yi ba, wannan ne na farko.
To.
Sai Maiduguri mun je mu yi attempting za mu ɗauka wasu kuɗi, sai aka zo aka kama mu.
To bayan nan sai ina?
Shikenan.
Eh?
Shikenan.
Bauchi fa?
Bauchi ba mu yi ba.
Sokoto fa?
Ba mu yi ba. Mun je ba mu samu komai ba muka dawo.
Kebbi fa?
Ba mu yi ba nan.
To amma kun je Kebbi ko?
Eh, mun je Kebbi amma ba mu yi komai ba. Ba mu samu abin da wannan ba. Ni matsayin direba ne.
Ok, aikin ka direba, kana ɗaukar 'yan uwanka kuna tafiya, kuna tafiya banki, idan kuka ga mutum ya ɗauko kuɗi sai ku bi shi ko?
Eh.
Aikin ku annan ko?
Eh, aikin mu kenan.
Eh, in ya je ya aje mota ku fashi.
Eh, su za su aikin su.
Eh, A'a, ai muna magana tun da duk tare kuke, sai daga ɗinku guda tare kuke.
Ni matsayin direba. Eh.
Eh?
Eh.
Kuma ya karɓi kuɗin rabawa yake ko ba rabawa yake ba?
Eh, rabawa ake.
Masha Allah. Sannan bayan shi. Kace? Bayan shi sai me?
Shikenan.
Ya an kai ka sanin cewa mutum ya hito da kuɗi?
Eh, ina ji, ci gaba.
Hello?
Ta ya an kai kuka san da cewa shi wannan mutumin wanda kuka bi shi kuka fasa masa mota, ta ya an kai kuka san da cewa ya fito da kuɗi?
Abin da yake faruwa, bakin banki muke tsayawa.
To.
Shikenan.
Eh, banki kuke tsayawa.
Eh, bakin banki muke tsayawa.
To sai a yi me?
In muka ga mutum ya fito da leda ya shiga da ita mota, sai mu bi shi.
Sai ku bi shi. To amma idan kuka bi shi ya kasance bai aje mota ta inda za ku samu dama ku fasa motar ba, sai me?
Sai mu ƙyale shi mu ta tafiya mu nemi wani.
Ba ku bin shi har gida?
Babu. Mu ba ma biyan, ba ma biyan gida.
To da me kuke amfani wajen fasa motar?
Da abun nan, wani ƙarfe ne haka.
Wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Wannan shi ne?
Eh, shi ne.
Shi kuke amfani da shi wajen Ka ɗaga kanka mutane su ganka.
Eh, sai a soka gefen ta sai a Sai a fasa, a soka shi, sai a fasa gilas ɗin shi ne.
Ok, shi haka kuke yi ko?
Eh, haka muke yi.
Masha Allah.
Makara wata abu ce da aka samar domin samun mace a cikinta ya zuwa makabarta idan Allah ya anshi rayuwarsa. Kuma an fi amfani da ita, kuma an fi ajiye ta a cikin masallaci gabanin a ɗauko ta don yin amfani da ita. To amma ko me yasa akan ajiye ta a masallacin? Masu kallon mu, sai ku ba mu aron idanuwanku da kuma kunnuwanku domin jin dalilan.
Ranka daɗe ne.
Kana lafiya?
Lafiya lau.
Ya gida?
Lafiya lau, ka zo.
Lafiya lau wallahi.
Mutan zai ka sani ya ce za ka koma.
Eh, ina nan wallahi. Dama wani abu ya faru a kwanakin bayan nan. Ka san muna da ƙungiya na tallafawa marayu da masu ƙaramin ƙarfi.
Eh.
To kuma sai wani bawan Allah muka mai magana ranar. Sai ba da ya ce gaskiya ana samun matsala ta makara. To shine sai guda 40 daga Kano aka kawo su. Yake so a rarraba su a ajiye a unguwanni. Amma bai so a kai masallaci saboda shi mutumin ya zauna a ƙasar Larabawa ne.
Eh.
To bai so a barta a masallaci saboda ya ce masallaci ba wurin ajiye makara ba ne. Mutanen mu ne dai bisa al'ada kawai suke ajiyewa. Shine ce
Ba ajiya ita a masallaci ko?
Eh, sai ce to a nemi dattawa waɗanda za su iya ajiye su a gidajensu.
Ba kyau.
Guda biyu biyu ne ake rarrabawa. To shine na ce gaskiya bari in ba da sunanka in zai yiwu, Malam Musa, a ba da sunanka a kawo ma guda biyu ka ajiye.
In ajiya ina yau? A wani ɗan gida nake hukum. Allah can wajen daba mai kalanzir.
Yanzu ba za su ajiye ba.
Wallahi shi kuma gidan ma an saida, sai na da fa na samu gida ne mai wadatacce, ni ma neman haya zan yi.
Amma Malam Musa, da aka kawo din saboda za su riƙa biyan albashi.
Wallahi ba.
Kawai idan an yi mutuwa kawai sai a kawo, sai a zo gidanka a ansa. In an gama mutuwa an gama sutura ya kawo da barguna guda biyu, za a ba da bargo biyu, makara biyu. Amma me shawararka?
Eh?
Me shawararka?
Shawara ta ba wuri da wuri wadatacce, gida wadatacce, sai a samu inda za a ajiye su.
To ka sa cikin ɗaki mana.
Makarar ka sa ta ɗaki. Kai da kai da ban dama. Ka sa makara a ɗaki. Eh?
To ai Malam Musa, wannan aikin Allah ne.
Allah ba ta shiga ba. Ina ko aikin Allah ne za a sa makara a ɗaki. Ga ka kwance ga ta ga ɗaki ga yara. Ita hawa ina ita ko da ake so wuri mai tsafta. Ajiye ta can.
To ai ɗaki nan ne mafi tsafta.
A'a.
Ɗaki shine mafi tsafta, shine muke so da ai amfani da wannan damar kawai a
Da ɗakin mutum ne haka namiji. Tilakashi ce daban. Sai jingine ta daban.
A nan ma an ka jinkirta, Malam Musa, akwai barguna ma guda biyu wanda ake
A ɗakin matan.
Wanda ake rufe gawar da su. In ka zo in sanyi ya zo ma sai ku riƙa rufa da barguna.
Yaran. Wajen rufe da bargo ana an rufe gawar ka zo ka rufa. Kai Allah sauke. Kai wannan ranka ya daɗe, amma wannan aikin ba namu ba ne.
To yanzu Malam Musa, wallahi 10,000 za su biya.
Ko 100,000 ne, wannan aikin ba namu ba ne. Ka san 100,000? Allah ban na so.
Kai, Malam Musa, ka sa ni dariya dole.
To Allah ya kyauta. Yanzu kuma bari mu leƙa taskar mu ta magada annabawa, inda a wannan satin mata da Sheikh Ahmad Guruntum ɗauke da nasiha akan haƙi. Akarmakallahu, bismillah.
Annabi ya ce wa rajulun ista'jara ajiran fastawfa min, da mutumin da ya kwadagwantar da wani ɗan kwadago, wani lebura, wani ma'aikaci, ya sa shi mishi aiki, walam yu'tihi ajra, bayan ya gama aiki bai bashi ladansa ba. Annabi ya ce to idan aka tada alkiyama, yalla oi, ba da kai da wannan leburan za ku yi shari'a ba. Allah ya ce da ni da kai za a yi rigima. Ista'jara ajiran fastawfa minhu, ka sa mutum ya tona maka sakawai ya gama, sai ya gama ka ce mishi ya je dawo gobe da yamma. Wannan gumin da kaga yana zuban, Alhaji bai zai barka ka zauna lafiya ba. Kamar yadda muka faɗa, wani ma shadda zai kwashi, wani tonon foundation zai yi, wani da tsufansa ya gama, sai ka samu an yi wata ba a biya shi ba. Idan mutum ya maka aiki a matsayin lebura, ya ma kwadago a gona, kar ka yadda ka ce mishi sai kun zo gida ka bashi kudinsa. In ya gama, kafin guminsa ya bushe, ƙirga kudinsa ka bashi. Babban abin tsoro, babban abin tsoro a harkar leburori, kar ka dinga damuwa da siminti ko rodi ko blok da za ka saya. Abinda zai fi ɗaga ma hankali kuɗin leburori. Idan ka samu kuɗin blok da rodi da siminti, amma kuɗin ma'aikata da za ka biya bai dame ka ba, wani rami ne da in ka shiga zai yi wahala ka fita.
To da fatan an ji kuma an gani, za kuma aiki da abin da malam ya faɗa. Da kuma wannan siyar ta Malam Ahmad Guruntum muka kawo ƙarshen shirin na Tumbin Giwa na wannan makon, sai kuma makon gobe idan Rabbani ya kai mu, inda insha Allah za mu da su abubuwa na daban. Amma kamin sannan, a madadin kowa da kowa, musamman da hidima da na'urar mu a wannan makon, Ibrahim Abdulmalik, da kuma mai wannan gidan, Malam Bashir Sanda Gusau, Yahaya Buhari Bangudu ke cewa sai makon idan Allah ya kai mu, sai an jima.